Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Alright. Muna ganin screen ne ko?
Insha Allah.
Alright. So jiya mun ɗan yi bayani game da financial market, sannan kuma muka duba market structure. Lala dai bari mu kashe muting ɗin wannan abu. Alright. Jiya mun yi magana akan market structure, wato structure yadda kasuwar take gudana. Mun yi magana akan issues na impulse move da pullback ko kuma correction da ake samu a kasuwa. Na mana magana akan cewar impulse move yana faruwa ne yayin da mutane suka sami sabon ko kuma labari a game da wani abu, to hakan yakan sa su yi tururuwa su shiga wannan abun in the first place. Sannan zuwa wani lokaci kuma idan Allah ya sa sun sami abin ya yi moving akan direction ɗinsu, to akwai wanda za su yi cash out, wanda za su ɗan tsaya su ciri abin da suka samu a nan kasuwan. To hakan yake kawo misali pullback a kasuwa kenan. To in har Allah ya sa jiya kun ɗan yi revising, na so turo mana da video tutorial. To gaskiya this time around na yi ɗan fixing ɗin wannan program, ya yi conflicting da wani program kenan da nake running, to ban da enough time da zai zama to na tsaya na yi editing ɗin video ɗin. To kuma dubi da yadda video ɗin na yana da nauyi, yana da kyau a ce na yi trimming ɗin sa, na ɗan gyaggyara shi ya zama very light yadda kowa zai iya saukewa. Amma notwithstanding, insha Allah zai ƙoƙari in samar da wani lokaci, rana ɗaya ko biyu, duk in hahaɗa su gaba ɗaya in muku forwarding. To amma notwithstanding, da Allah da abubuwan da muka yi a ya zamanto mutum yana practice, za ka iya ɗaukan pencil da takarda ka iya fitar da structure based on abubuwan da muka karanta. Kamar yadda na mana bayani, theories normally kawai na teleguiding ɗin yadda za ka yi facing ɗin challenge ne a rayuwa. To kar ka ɗauki theory da ake koya maka cewa really abin da zai faru kenan a rayuwa, kawai guidelines ne. So mun ɗan yi bayani akan haka, mun fahimci abubuwa a jiya. Yau mun Allah da za mu sake dora akan haka. So in addition to that, ina ganin yana da kyau kuma ya zamanto muna yin sa practical yadda nake yi a nan, kuma zai zamanto ko a wayar salula ko a kwamfuta mutum yana yi. So hakan ya sa na ga cewa za mu buɗe brokers account kawai, mu buɗe demo account, sai muna yi kuna yi. Ta hakan zai sa mutum ya kware, ba kawai mu zo mu zauna muna turanci ba. So bari mu buɗo chart. Nan shine trading platform. Shi kuma trading platform ba nan ne ake trading ba, waje ne da ake amfani da shi wajen ƙididdige, wato analysis kenan ko. So analysis, technical analysis, mu gane movement na price kenan. So idan ka zo nan za ka iya danna ɗan wannan wajen dan nan, kun gan shi an ce watch list ne, details and news, duk za ka shiga su. Wannan currency pairs ne da na shi shirya su, to kai ma za ka iya zuwa ka shirya su. Misali zan iya ciccire wa'yansu daga ciki, bari in ɗan ciccire su kun gani. Kaga ina danna wannan ɗan basket ɗin, yana ta goggogewa wurin goge shi gaba ɗaya. Sai yanzu kun ga yanzu it's just empty. So essence ɗin da yasa ake sa abin nan currency pairs ko kuma asset akan watchlist shine kamar coins ɗin, currency pairs ta forex muke dealing, za mu ce currency pairs. In crypto na mai cewa coin da muke currency coin da muke trading a kan su, su za mu zama a ajiye a nan. So a nan wajen misali muna so mu ajiye wani coin a currency pairs, za mu danna wannan alama na plus. To idan muka danna, kun ga definitely yana kan forex. Akwai kasuwanni da dama kamar stock market, bonds market, futures, forex, crypto, indices, bonds da dai sauransu. To a nan wajen za mu yi amfani da forex ne, sai mu duba misali dollar in Euro USD, bari mu ɗauki Euro USD. To yayin da kuma kake ƙoƙarin ɗaukan Euro USD ɗin, akwai kuma brokers. Kun ga wannan FX, FXCM, wannan Oanda da dai sauransu. To bari mu ɗauki na Oanda, wannan broker kenan. Sai ka zo ka ɗan danna wannan alamar plus ɗin, za ka ga cewa ya hau. To kun ga alamun ya hau ko mun shi. To wannan a kowane lokaci zai zamanto ya zauna a nan. Duk lokacin da na buɗe account ɗina, zan tadda shi a nan wajen. To idan ina so in buɗe chart ɗin, zan danna kai. Idan na danna kai, ya depend da strength na network ɗinka. So yayin da ka danna kai, zai ce maka "See on super chart", sai ka danna ka, to zai buɗo maka chart ɗin Euro USD. To kun ga nan ya buɗe mana chart ɗin Euro USD. Kar ku damu da wannan zane-zanen, wannan analysis ne da na ɗan yi a baya. Zan iya goge shi in sake saboda ku fahimci abin da muka sa gaba. Bari cire su gaba ɗaya. So this is just a plain chart for Euro USD. So a jiya, idan muku mance ba, mun yi magana akan chart. In an ce chart, shi kaman, ya zan ce, kaman representative ne, visual representation ne na price. Farashi, kamar yadda dai magana a baya, yana da fuskoki uku. Fuska ta farko shine yakan iya tashi, na biyu yakan iya karyewa, na uku yakan iya tsaya cak. Wayannan su ne features ko kuma alamu da muke iya gane farashi. A kowane lokaci idan kana da kaya, manufa abin da kai kake so shine farashi ya tashi saboda ka samu riba. Idan kuma misali saya kake so yi, a duk abin da kake so shine farashi ya karye dan ka samu ka saya. Wannan su ne hanyoyi biyu da ake la'akari da farashi. To idan kuma ya kai level da kake buƙata, za ga cewa kana son farashi ya maintain don wannan level. So these are the three ways da za mu iya assessing and pricing. So na ce a nan wajen, wannan candlestick ɗin da kuke gani daga nan, bari daɗa expanding ɗin sun ƙara ya masa girma. Wannan shine alama da yake nuna mana farashi. So the more aka samu wannan chart ɗin ya yi tsawo, candlestick ɗin ya yi tsawo, to wannan yana nuna mana akwai a lot of activities a kasuwa, an yi cinikayya sosai a kasuwa. Kamar misali, kun ga nan wajajen, kun ga daga nan ne kasuwar ta buɗe nan wuraren. To zai ta ɗan sauka zuwa wannan level ɗin. Daga baya kuma buyers suka ɗauki, suka ta ana ta buƙatar wannan abun, farashi na ta tashi, shine zuwa wannan level ɗin. Daga baya seller suka kai shi wannan. Sannan idan kuka kula, za ku ga cewa muna da 4 hours time frame. 4 hours ɗin yana nufin kowane candlesticks a nan yana forming cikin awa 4 kowace. To amma waɗansu za ga su ‘yan ƙanana, ta kamar wannan. Kun ga wannan? Wannan ƴar ƙarama ce, ita ce ana kiran da suna doji. To me ya faru da ya kasance ba ta da body? Shine a wannan lokacin ba wani activities. Misali, kamar ka shiga kasuwa ne, tun da ni na ganin a nan Kano nake, let me just bari mu amfani da kasuwa ɗaya a Kano, misali kasuwar Singa. To lokacin da na shiga, misali zai zamanto on Monday akwai a lot of activities, ko let's say on Wednesday. A Wednesday 'yan kasuwa sun zo sun ci kasuwa, misali baƙi na gida da na waje. Abin da nake nufi da na gida da na waje, misali baƙi wanda suke cikin Kano surrounding, so sun shigo kasuwa sosai, sun yi cinikayya. Sannan baƙi waɗanda suke daga wani jihohi da kuma wayansu ƙasashe haka sun ɗan shigo. To hakan ya sa akwai demand sosai, farashi ya ta tashi, ya ta tashi har ya zo wannan level. To let's say on Sunday kuma ya zama to baƙi na gidan, saboda Yanayi na lokaci, ranar bukukuwan ɗaurin aure da sauransu, ba a shigo kasuwa ba, baki na ƙasashen waje, neighboring state, I mean, duk mun samu shigo. To definitely zai zama to an ɗan ci kasuwar ne bai bata kai ta kawo ba, babu wani ciniki. To wannan zai sa ba a ci kasuwa a wannan ranar ba. To wannan shine abin da yake faruwa. To babu wani cinikayya a wannan kasuwa. To duk lokacin da ya zama to babu cinikayya, kawai idan ba lallai sai ka yi trading ba. Trading ba a yin sa, dole sai ka sami dalilin da yasa za ka yi wannan trading ɗin, ake trading ɗin. So next, a nan waɗannan da za ku gani duk sun yi forming ne within 4 hours, kamar yadda kuke iya gani a nan, 4 4 hours. So kowane candle a nan yana representing ɗin 4 hours ne, regardless of its volume. A nan wajen za ku ga cewa an ɗan samu masu wannan kuma kun ga 'yan ƙanana ne. To duk wayannan ƙananan suna nuna cewa ba a yi cinikayya a wannan lokacin ba. To za ka iya kuma canza lokutan, misali in mai da shi daily, kowace candlestick za su iya zama daily. Zan yi ɗan abu. To kun gani su a nan wajen. To kun ga wannan duk rana ɗaya ce. Kun ga a wannan rana gaba ɗaya ba wani cinikin kirki da aka yi, wa'annan duk haka. To a nan kuma misali an sami manyan candle a cikin kwana 3, sannan kuma farashi ko sake kuma wannan zone ɗin, an gane? To duk wa'annan su yana da kyau mu la'akari da su. To kuma a jiya bayanin da ne shine structure na kasuwa. Na ce misali kasuwa takan iya taking impact daga wani. Kun ga a nan wajen ita nan shine lowest level, misali mafi ƙarancin level da farashi ya establishing yayin da yake ta karewa, kun gane? To daga nan kuma sai aka zo aka sami me? Aka sami impulse move. Misali farashi daga wannan level ɗin ya tashi, ya tashi, ya dawo nan. So a nan wajen misali kafin mu zo ga nan wajen, nan wajen kun ga shine peak, sai muka sami kuma low a nan wajen, muka sake samun high a nan wajen, muka samu low a nan wannan level, muka sake samun high, muka sa har zuwa dai wannan level, which is the lowest price. To a wannan tafiyar idan muka duba a baya za mu ga cewa a ina ne muka sami high, so lower high kenan. To kun ga da aka yi wannan aka koma, kun ga wannan shine high ɗinmu daga nan wajen zuwa wannan level. To kafin wannan level ɗin ina ne kuma lower high ɗinmu? Kun ga wannan wajen shine lower high ɗinmu. So a wannan tafiya za mu ga cewa tun a baya a nan wajen misali mun samu low. Da muka samu low, wannan shine zai sake ba mu menene? High ɗinmu. Amma wannan lower high ɗinmu bai ɗara wannan ba. To tun daga nan za mu san cewa kasuwar ƙasa ake. Daga nan wajen kuma ina muka sake samun lower high? Sai muka sake samun lower high a wannan level ɗin. Nan kuma muka sake samun lower low. Jiya na muku bayanin menene lower high da lower low da kuma higher high da higher low. To ina fatan mun shige wannan babin. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya kenan. To kun ga a daga nan wajen za mu samu cewa an samu conflict. Me conflict? Shine ya kamata mu samu lower high, to amma sai muka samu higher high. Kamar dokar da jiya muka gabatar da ita, muka ce a uptrend akan sami higher high, higher low, higher high, higher low, ko higher high, higher low. Wannan shi ilimi ne da ake muka kwasa a aji, watan theory, amma a zahiri ana samun bambanci. To kun ga wannan, duk yayin da muka ga wannan structure ɗin a kasuwa, mun san cewa farashi tashi yake. To kuma abin da zai zo a zukatanmu shine buying kawai zamu. A ina kuma zamu buy? Shin a nan zamu buy ko a nan? A'a, a wannan level ɗin. Yayin da kasuwa ta gama yin pullback, a wannan level ɗin zamu zo mu yi buy. Misali kun ga a nan wajen, a nan zone ɗin za mu dinga buy. Mun gane? So based on maybe certain parameters za mu zo mu ɗauki order mu a nan. So in addition, idan ta sake Pullback, maybe za mu sake zuwa mu ɗauki order mu. So wannan, that's when idan kasuwa ta zama tana tafiya uptrend kenan. To amma idan kasuwa ta kasance tana tafiya downtrend, misali kamar wannan structure din, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, sai aka zo aka sami change of character. An gane? So me ke faruwa a nan wajen shine za mu yi la'akari wannan, ina so ku understanding din abin da za mu yi a nan shine nake yin sa misali a simple pattern. Misali, an taso daga nan aka samu low. Me ake nufi da lower low? Shine a farashi ne kar ya kai wani mataki ƙasa. To daga nan kuma aka ɗaga farashi aka mai da shi nan, sannan aka zo next thing shine da kamar yin bayanin da na yi ajiya, na ce abu biyu ne ke faruwa yayin da farashi ya zo wannan level, ko dai ya respecting ɗin wannan ya juya ya koma ya ci gaba ya koma baya, ko kuma ya zo ya breaking ɗin wannan level ɗin. Kaga idan ya breaking ɗin level ɗin, akwai tendency na cewa ƙasa kasuwa za ta ci gaba da zuwa. To kaga mun samu lower low, za mu sake samu lower high. An gane? To daga nan har kasuwa ta ci gaba da tafiya. To amma idan yayin structure ɗin kasuwar shi ne yana tafiya da trend, to amma idan aka zo aka breaking ɗin wani lower high, to akwai tendencies na cewa za mu samu, mun samu abin da ake kira suna change of character. Misali, daga downtrend za a koma uptrend. Shine exactly abin da ya faru a nan wajen. To a nan wajen kun ga ana zuwa sai aka yi breaking ɗin wannan lower high ɗin. Gani? To me za mu yi hari a nan wajen shine, tun kafin hakan ma ya faru, muna ganin wannan breakout ɗin. Akwai breakout da nan gaba duk zai mana bayani ba yadda za mu iya bambance breakout, saboda a wannan kasuwa da kuke gani akwai yaudara sosai. Ba kawai wannan kasuwa ba, komai na rayuwa akwai yaudara, saboda in baka tsaya ka fahimci yadda abin yake tafiya ba, to za a ta sha da kai. To a nan wajen kun ga za mu iya cewa wannan shine lowest candle da ya abu nan. To idan muka zo za mu iya cewa eh, to za mu ɗauki duk akwai wasu terminology wanda a yanzu ba zan dinga mana bayani ba saboda za su iya damun tunaninmu. To a nan wajen zan iya ɗaukar order. Ta yaya zan ɗauki order? Shine wannan, shine order block. Akwai yiwuwar mutane tun da aka yi breaking din wannan suna tunanin cewa za a dawo, kuma kun ga impulse mu, akwai yiwuwar za a iya dawowa a ɗauki order a nan, kuma ga shi nan an dawo an ɗauka. To an dawo an ɗauke ta a nan. To duk yayin da aka yi breaking din structure, akwai yiwuwar za a iya dawowa wannan, to a wannan level din a sake ɗaukan order. Kun ga yadda aka yi aka ɗauka nan. To a nan wajen abin da za mu yi la'akari da shi shine za mu ga cewa an yi breaking ɗin nan, to ga low ɗin sama. To daga nan kuma da aka sake, kun ga ai aka dawo wannan level ɗin wanda ya zo ya respecting ɗin nan, da aka ya respecting kamar da gaske nan da ma ko order block. Kun gani a ƙaramin time frame, idan mutum da daily ne muke amfani, a ƙaramin time frame duk za mu ga structure sosai. To daga nan wajen sai aka yi breaking ɗinsa. To wannan tafiyar kun ga shi ma za mu iya ɗaukar ta daga nan har zuwa nan. To a nan wajen ya za mu iya mai ascertaining ɗin order block ɗinmu? Shine misali za mu iya cewa za mu ɗauka a nan. To in muka ce za mu ɗauka a nan, za mu ɗauka a nan wajen, kun ga kasuwar mu bata dawo hannun ba. To yadda muka ɗauki kasuwar mu a nan ta wadatar, mai haƙuri mu ci gaba da tafiya da ita. An gani? To iyakacin stop loss ɗinmu da mun a nan gaba duk zan nuna mana yadda za mu samu. In an ce stop loss, ana nufin yadda za ka taƙaita asara. Baya ci za a yi ka shiga wata harka a rayuwa, ba wai kawai forex ba, ba tare da ka ayyana asarar da za ka iya ɗauka ba. Zai zama mutu za ka iya trading da $100, sannan ka ayyana cewa duk yadda yayin da ka shiga kasuwa za ka iya asarar dala 5, kaga just 5% ko ma less. To kaga duk yayin da kai asara, za ka iya asarar dala 5 kuma ka samu let's say $15 ko $20. That's very good risk management. So daga nan wajen kuma za mu sake samu ga wani high da aka sake samu. Daga wannan high ɗin sai aka sake samu ne low, ga low. To daga nan ma za mu sake ga wani impulse move da aka sake samu, mun gan shi har zuwa nan, zuwa nan level ɗin. To daga nan kuma sai muka sake samun pullback. Kaga anan ma an sake ɗaukan wata order. Mun gane?
An ɗauki oda a nan. To daga nan ma sai aka zo aka sake breaking. Kun ga wannan high ɗin, an yi breaking ɗinsa, amma sai da aka sha fama. Misali, an yi kamar faking ɗin mutane, daga baya kuma sai kasuwa ta breaking, ta extending zuwa wannan high ɗin. Bari in cire wa'annan saboda mun ɗan gama bayanan su a baya. Kun gani? To daga nan kuma kun ga tun daga nan wajen zuwa nan aka samu impulse move. So daga nan kuma sai aka sake samun pullback. Kun ga aka samu pullback a nan wajen. Abin da nake nufi da pullback shine tafiyar da aka yi an. So kun ga an zo an samu pullback a nan wajen. So daga nan kuma me muke expect? Muna jiran farashi zai breaking din wannan level ɗin. To amma sai failing. To wannan failing ana kiran da suna failed swing. To me za mu yi hari shine sai mu tsaya a nan wajen mu jira mu ga me kasuwa ta iya kasancewa. Abin da ya faru a nan wajen, wanda ina ganin na ɗan ɗauke shi a nan wajajen, kun ga akwai yiwuwar faruwarsa a nan wajen. Kun gane, akwai yiwuwar faruwarsa. Kun ga an yi breaking a nan wajen. To za mu iya jira mu gani. Misali, in akwai tendencies na cewa za ka iya aggressive trading, to za ka iya cewa to za ka iya ɗaukan order ka a nan wuraren. Supply. An gani? To za ka iya ɗaukar order ka nan ta sauka a nan. Amma in most cases, nan gaba da zan yi bayani a game da strategy ɗinmu, za mu iya yin haƙuri mu jira sai an zo an sake break out na second low. Watan idan muna harin cewa a nan wajen za a iya zuwa a yi breaking. Idan aka yi breaking a nan, to za mu iya zuwa mu ɗauki ododin mu a nan wuraren. Za a iya ci gaba da tafiya da ita ƙasa nan wuraren. So anything a nan zone ɗin, idan aka zo kaga an yi breaking ɗin wannan first ɗin, sannan aka sake koma aka yi breaking ɗin wannan, da aka yi breaking ɗin wannan, to duk yayin da kasuwa ta yi pull back za mu ɗauki order sai mu yi ƙasa da ita sosai. So wayannan su ne abubuwan da za mu mai da hankali da ake magana a kan su, su ne technical analysis, yadda kasuwa take motsa. Kun ga anan kasuwa farashi tashi ne, a nan kuma karyewa yake. To me yasa farashi yake tashi kuma me yasa ake karyewa? To duk wannan sai mun la'akari da shi. Ta hakan ne zai sa mu samu dama mu iya kama farashi mai kyau, mu samu alheri. Kuma duk wannan abin da muke ta kwamfuta, idan ka shiga ainihin kasuwa ta zahiri, duk wannan shine tunanin mutane a ciki. To idan baka da wannan skills din, ta yaya za ka iya detecting, ka gano kayayyaki masu sauƙi, ka shigar da su kasuwa, ka sayar da su don ka samu riba? Duk kusan kasuwanni kamar su Singa, su Kwari, su Sabon Gari, su Dawanau, su Yan Lemo, su waye, duk hikimomin da ake yi ne. To amma one thing shine wannan kamar normal way of thinking yadda kowa ya sani kenan. To amma yayin da aka ce kwamfuta, sai mutane suna tunanin kamar wani bakon abu ne. A automation ne na manual system ɗin da nake. To in dai kai tsaya ka koyi wayannan abubuwa sosai, to har kasuwancin ka na normal marketing ɗin da kake, duk za ka ga cewa kana inganta shi, yana yin tafiyan abu da ya kamata. To a nan wajen wannan shine in ga kaɗan daga cikin yadda muka yi bayani na game da structure na kasuwa a jiya. So a kan Euro USD kenan. So idan muka so za mu iya koma kamar for 4 hours mu sake duba kasuwa mu gani halin da take ciki. To kun ga a nan wajen yadda farashi ya ɗaga haka zuwa ya ɗauki wa'insu ododi a nan wajen. Kun ganta? Kun ga an yi deceiving ɗin mutane, sai ka yi tunanin kan za a ci gaba da tafiya. Ba mamaki oda aka zo a ɗauka, za a zo a ƙara yin haƙuri. To duk za mu zo mu yi bayanin su daki daki a hankali. To amma ina ganin yadda wannan karatu zai taimaka mana mu tsaya abin da ya kamata shine ya zamanto ba kawai ni kaɗai zai zamanto ina ta bayanai ba. Yana da kyau kuma ku sa hannunku Fara aikace aikace, misali ka buɗe trading account, sannan ka dinga practicing abubuwan da muke da demo version. I don't ba na advising ɗin kowa yi committing ɗin kuɗinsa for the meantime a wannan harka. In dai baka da ilimi, akalla ka ba kanka wata 3, wata 6. In kai wata 3, kai testing ɗin kanka, idan ka fahimci abin da ya kamata, to idan baka ma fahimta kuma ka fahimta, ka ƙara wa kanka 3 months ka sake practicing. Idan 3 months ɗin ma ka ga can kana da doubt a game da kanka, ka ƙara wa kanka 3 months, ka ga 9 months kenan. So no matter how, inda za ka yi 9 months, za ka ga cewa ka fara fahimtar wani muhimman. Sannan kuma kar ku lura, kar ku ga cewa ana abubuwa online haka abu ne kawai wanda za ka shiga kawai ka samu kuɗi. It's very hard. Ba za ka taɓa samun kuɗi yadda kake so ba. Dole sai ka tsaya ka yi dedicating ɗin kanka a kansa, ka ba wa abin lokaci, ka fahimci su. So saboda su da yawa ina shan mamakin mutane wanda za ka je ka yi boko tun kana 3 years old kake zuwa boko, za ka zo ka yi degree ka na farko, wani lokacin wani zai masters waye, about 20 something years kana abu ɗaya, ko kuma 30 kana abu ɗaya. Sannan kuma at the end of the day kana expecting ɗin gwamnati ta ɗauke ka aiki, ta dinga baka maybe on monthly basis, tana baka 150,000, 250,000. Kuma ka ɗauki forex kamar misali abu ne wanda za ka iya kuwa sati ɗaya, sati biyu, kuma ka dinga making huge amount of money. So wannan gaskiya in ka gaya wa kanka, ka gaya wa kanka ƙarya. Dole ka ba wa kanka lokaci, ka tsaya ka idan ka iya forex ko in ce global financial market ko wace kasuwa, in dai ka iya shi kawai ka shiga raini. Definitely samun kawai akalla mafi karanci in za ka iya ayyana a gare ka, ina ganin a wata za ka iya cewa za ka dinga making 250,000 naira. To 250,000 naira kuma ba ka zama to kana stressing ɗin kanka ba. Idan kuma kai dedication ma, kana da capital yadda ya kamata, a wata haka iya making 500, 1 million or something related to that. To amma ba haka kurin za ka samu wannan kuɗin ba. Dole sai ka yi dedication ɗin kanka, ka ba wa kanka lokaci, kamar yadda ka je university, ka je primary school, secondary school, university, duk ka karɓi wannan discipline ɗin, kuma ka je kai wani aiki ya dinga biyan ka 60,000, 100,000 or something related to that. So definitely kar mu deceiving ɗin kanmu. Yana da kyau mu tsaya mu koyi wannan abun sosai, mu ba wa kanmu target, maybe in the next one year, 2 years, I'm going to be perfect in this trading perspective. So wannan shine. So kun ga a nan wajen mun samu structure na kasuwa, mun yi bayanin sa. So next thing abin da za mu yi, kamar yadda na gaya muku, we are going to just to open an account so that zai zamanto mun buɗe akan wayar mu ko akan kwamfutar mu, muna da demo account. Daga shi za mu fara yin bayanin waɗansu mechanics na trading, kamar su menene pips, su waye da sauransu haka. So yadda na tsara abin shine, duk da zan tura muku da bidiyo, amma za mu yi abin kuna gani. To wayanda kuma Allah ya sa suka samu, ina ganin na tura, kamar na tura mana da link online. So yawa, wannan shine link din. So wannan shine misali link din. So za mu zo kan link din, just to click on it. So idan muka yi clicking, za ku ga yana ta loading. So wannan just security check-up ne, verification process. Ya depend kuma ga strength na network ɗinka. So in ka zo za ka ɗan danna kan nan, sai ya daɗa verifying. To ina ganin za mu yi amfani da, let's say, wannan broker ɗin ana kiran suna SP Market. So suna da ɗan kyau game da harkar abin nan trading, they are about 20 years a kasuwa. To wannan zai taimaka. Wani kamar yana ƙoƙarin shigowa. So sun kamar 20 years a business ɗin, to kaga they are reliable kenan. Za ka iya ɗaukan wannan. Kuma akwai dalilai, in ka je can ƙasa, kan ƙasan website ɗin, akwai dalilan da yasa za ka yi abun nan. Kun ga regulations and license. Yana da kyau mu ɗan samu lokaci mu je mu karanta regulation document ɗin, sannan Dispute resolution group da abin regulations din. Wayannan duk za su taimaka mana wajen tabbatar da cewa yes, wannan broker din are they good or not. So sannan kuma about the brokers, za ku iya zuwa ku ɗan karanta ku fahimci abin nan, ECN waye da sauransu. Sannan trading information da kuma za mu yi. Sannan platform, kamar yadda na gaya muku, za mu yi bayani akan MetaTrader 4, was MT4 in short. Sannan akwai suna da kuma MetaTrader 5, sannan cTrader. Sannan kun ga su har ila yau kuma suna amfani da Trading View. Kun ga wannan yana mana cewa manyan brokers ne. Sannan kuma suna da abin mobile trading application, sannan suna da web trader. Kai, ina ga abubuwan suna da yawa, ya depend ga abin nan capacity ɗinka da sauransu, ƙwarewa ka da waye da sauransu. Akwai abubuwa da yawa, su social trading. Misali, in kai baka iya trading ba, akwai wanda ya ƙware a trading, za ka iya copying ɗinsa da sauransu. Sannan market kuma gashi nan, forex trading, CFD da waye, share, suna trading na forex, suna trading ɗin shares, suna trading ɗin metal, commodity, indices, derivatives, futures, digital currency, bonds, ETF. So kun ga wannan yana mana cewa suna da ɗan a girma a cikin wannan industry ɗin kenan. So quick start and resources, a nan kuma kun ga kamar za mu iya buɗe account yanzu, abin da za mu yi kenan. So yayin da muka danna link ɗin nan, muka je muka danna link ɗin nan, a nan zai leading ɗin mu zuwa nan. So in short, abin da za mu rubuta, za mu zo nan mu saka misali, let me just open for this first name ɗin mutum za ka saka a nan, depending a abu yadda yake a jikin national ID card ɗinka. So second name ɗin, misali, let me just put, zan buɗe ma wata, let's say Aisha Musa. So email ɗinta, let me say, ina tsammanin this the email ɗin. So the phone number, misali, I'm just going to put this number. So yayin da kuka shigar da wannan data sun, sai kawai ku ce open an account. So depending ga kuma strength ɗin network ɗin mutum. Okay, sorry, email ɗin nan ya kamata sai na cika email ɗin, email ne shine. To yayin da kuka shigar da komi, sai ku danna open an account. Kun ga yana processing mun account opening. To zai ɗan ɗauki depending the strength na network da yake a wajen. Oh my God, wannan ya kuskure akan number nan, amma zan iya misali akwai wacce nake buɗewa, just for example nake muku. Ok, na tuna wannan.